Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypso da kuka fi sani da Calypso Prime Ministry. Haka zalika za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu a YouTube channel, haka zalika za ku same ni a TikTok da wannan suna the same time. Za ku same ni a Umar S. Calypso a Facebook, haka zalika kuma a Instagram. Imo ko kuma call ko kuma chatting a WhatsApp, za ku same ni akan wannan number. In ba ku manta ba, muna karatu akan abin da ya danganci rayuwar ɗan adam, yadda ɗan adam yake da kuma yadda rayuwa take processing. Mun yi magana akan yanayin ɗabi'u, hali bisa burji, mun yi magana ɗabi'u, hali bisa yanayin ƙaddara bisa tafin hannu. Kana mun shiga karatu akan tawadan Allah, kuma muna kawo wasu karatuttuka akan abin da ya danganci yanayin tafiyar lokaci da kuma karatu akan aure. A baya mun yi karatu akan yanayin aure daga kan gidan ɗaya har zuwa kan gidan 10. To ba iya wannan kaɗai ba, akwai wani abun da ake ƙara dubawa ko kuma ake ƙara la'akari da shi akan ɗaurin aure ko kuma ba da aure ko kuma ma wani abu makamancin wannan. In fact, akan yi la'akari da lokaci. Misali, mu ɗauki tauraron Zahra. Tauraron Zahra tana la'akari, tana magana akan irin yanayin yanda ya danganci zamantakewa ko soyayya ko ƙulla alaƙa dai mai ɗorewa. Ko da misali akan fagen harkar kasuwanci ne, Zahra ce. To amma ka ga mafi akasari mutanenmu na baya sun sa aure akan ranar Juma'a, wanda dama Zahra ita ranar Juma'a take shugabanci. To mu ko 'yan yanzu sai gashi mun canja al'amarin, mukan sa a wasu ranakun da ba wannan rana ba. Hakan kuma yakan iya haifar da matsala, musamman ga wanda suka sani kuma suka ƙi amfani da sanin nasu. Yau za mu yi karatu ne akan taurari da lokutukan yin aiki a kai, ko kuma in ce abin da ya kamata ka karkata wajen nema akan irin wannan lokacin taurarin, ko kuma in ce rana da kuma irin abin da ake a wannan rana ta fagen addu'a ko ta fagen sa'a ko ta fagen dai wani abu makamancin wannan. A taƙaice, irin ayyukan da ya kamata ka yi akan kowane lokaci ko kuma kowane rana. Ya kamata ka san haka, imma fagen addu'a, imma fagen aiki irin na makarantar almajirai kake yi, imma fagen wani abu dai makamancin wannan. In dai nema ne, to ka sani cewa ga ranar da ya kamata a ce ka karkata, kuma ga lokacin da ya kamata a ce ka karkata wajen neman abin da kake da buƙata na neman biyan buƙata. Allah ne yake yi, ba bawa ba. To amma ka sani komai Allah ya ɗora shi ne bisa kan lokaci. Akwai abin da baka isa ka kira lokacinsa ya zo ya yiwu ba, baka isa kuma ka ja faruwan shi ya faru ba. Akwai abin da kuma zaka iya jawo lokacinsa ko kuma ka iya matsar da lokacinsa. Amma a yanayin lokaci, shi ɗan adam yana iya sarrafa kashi 50% na lokaci. Akwai abin da ɗan adam bai isa ya iya sarrafa shi ba ko ya iya jawo shi ba. Lokaci da ya kawo mu lokacin ci gaba, ta yanda yanzu zan yi bidiyo na ajiye, duk wanda zai zo nan da shekaru aru-aru, in ba goge bidiyon na yi ba ko goge channel ɗin aka yi ba ko page ɗin ba, zai cimma bidiyo na. Kamar ya daidai yake da ya gano. Amma an yi lokacin da wannan karatu da nake yi fa ba online ake yin sa ba, sai dai ka je ka zauna ka buɗe littafi. Duk da akwai abin da yana da buƙatar a buɗe littafi a har yanzu ma akan karatun. To kar na cika mu da surutu, mu shiga kai tsaye bisa kan karatun namu. Mai son ya yi addu'a ko kuma aiki akan duk abin da ya danganci samun sa'a ko samun nasara ko samun ɗaukaka, yana da kyau ya yi amfani da lokacin Shamas. Shamas shi ne tauraron ranar Lahadi, da Turanci muna kiran shi da sun. Haka zalika kuma mai so ya yi aiki akan abin da ya danganci mallaka ko shiga zuciyar mutum ko kuma ƙulla alaƙa wanda take da nuna cewa za a ɗauki dogon lokaci ana tare, musamman auratayya ko kuma kasuwanci ko kuma abokin kasuwanci ko dai duk wata alaƙa take nuna relationship, to yana da kyau ka yi amfani da lokacin Zahra, wanda ake ce mata Venus, tauraron ranar Juma'a. Ko kuma yin hakan ranar Juma'a na da kyau. Kar ku manta na kira zumunci, in ba ku manta ba ana cewa ranar Juma'a ai ranar zumunci ce. Na uku shine mai son yin aiki game da jawo da ra'ayin wani ko kuma karkato da hankalin wani ko kuma fahimtar karatu ko kuma karkato da wani abu da ya zamto cewa ana iya tunawa da kai akan wannan abun, to yana da kyau ya yi amfani da lokacin Uɗɗaridu. Uɗɗaridu ita ce tauraron ranar Laraba.
Ana amfani da ita wajen yin haka, karkato da hankalin mutum ko kuma juyo da wani abu, ko kiranye ne ma akan yi kiranye a irin wannan lokaci. Sai gaba kuma, mai son yin aiki game da samun haske akan al'amuran da suka ƙunshi kasuwanci ko kuma harkan kamfani ko kuma aikin gwamnati, ko kuma wanda wani abu ya shige mishi duhu yana so ya zurfafa bincike a kai, ko da misali alƙali ne kai kana so ka samu ka yi nazari akan wani abu akan cin nasara akan wannan abun, ko kuma jawo dai da hankali kusan irin abin da ya danganci samun buɗi a fagen kasuwanci, to yana da kyau ka yi amfani da lokacin ƙamar. Ƙamar ranar Monday kenan. Shi yasa ku samu cewa da Turanci ana ce mishi moon. Shi yasa ku samu cewa majority shi Bature ya kawo weekend, Asabar da Lahadi, a matsayin ranar hutu. Ranar Monday aka ce tushen aiki. Wani fayil, wani shige da fice, wani buɗe wannan, rubuta wannan, tura wannan, zaka ji an ce ranar Monday. Kuma wani zaka ji ana cewa a abu kaza, to ka bari ran Monday ka zo ma duba shi mana, a ka bari ran Monday ma maka aikin. Kuma a irin nau'in namu aikin mun ranar Monday tushen aiki ce. So sai na gaba kuma, mai son yin aiki raba wasu mutane ko kuma raba wani da wani abu, musamman abin da ya zamto na cutarwa ne, ko kuma wannan yana luwaɗi kana so ka raba shi da ɗanka ko wani abokinka da yake biyan shi, ko kuma wannan ƙawa ce ta banza kuna so ku raba ta da wata ƙawarta ta zamto mutumiyar banza ce, kuna so ku raba tsakaninsu, ko kuma a wani aure ne da ake samun cutarwa, ɗaya na cutar da ɗaya, musamman cutar wanda ya saɓa addinin Musulunci kuma auren bai rabu ba, to ku yi amfani da lokacin tauraron Zuhal. Zuhal shi yake shugabanci ranar Asabar, da Turanci ana kiran shi da Saturn. Shi dama wannan tauraro ne da ke nuna cewa abubuwa, al'amura sai a hankali. Sai kuma gaba, wanda yake son ya yi aikin samun ciniki ko kuma ya samu jawo jama'a kasuwancin shi, ko kuma irin samun da yawan jama'a, ko da misali a irin harkan da ke da alaƙa da irin siyasa ne, amma musamman dai a fagen kasuwanci gaskiya ko fagen ciniki, saboda ciniki, cinikayya, siye da siyarwa, wannan yana da alaƙa da ranar Alhamis, tauraron Mushtari. Yana da kyau ka tari ranar Alhamis wajen yin wannan, saboda ita take da shugabanci a wannan rana. Sai kuma mai son yin aiki game da samun lafiya, ko kuma a yi addu'a kan wani wanda bai da lafiya don samun lafiya, ko kuma neman cin galaba ko neman dafa'i ko kuma neman kariya ko tsari akan wani abu. Yin addu'a ko aiki a ranar Morinka, Mars kenan, yana da matuƙar amfani ga mai yin wannan ko kuma wanda zai yi wannan. So ban son bidiyon namu yayi tsayi. A baya mun yi magana akan sunayen Allah na taurari, mun yi magana akan aure, so ga kuma magana akan lokaci, wanda insha Allahu ina da burin mu ɗauki kowane rana, kowane tauraro mu yi magana a kansa bisa wannan ranakun. Haka zalika za mu yi magana akan faruwansa a date, a lokaci na wata, yanda yake a wata, ma'ana daga wata daga kaza da watan kaza zuwa kaza da watan kaza wannan tauraro yake kamawa. Kuma a ranaku da ake da su guda bakwai, ranan kaza shi ne shugaba, a sauran ranaku kuma yana zuwa lokaci kaza da ƙarfe kaza da ƙarfe kaza da ƙarfe kaza. Haka zalika kuma wanda aka haife shi a wannan rana ya yake kasancewa. Bayan haka kuma wanda ya kasance da irin wannan tauraro ya yake kasancewa, kuma wane irin aiki da wane irin abu ya kamata a ce an yi a irin wannan lokaci. Wannan na da matuƙar amfani a gare mu da ya kamata a ce mun san su. Su ne lokutan sa'a da ake amfani da su, da shi Bature yake amfani yake cin galaba duk ƙasan da ya sa a gaba, da shi Indiyawa suke amfani wajen cin nasara kan duk abin da suka sa a gaba, da shi wa'inda ma ba musulmai ba ma suke amfani da shi. Kai da Allah ya yi har a wata fassara ake ganin cewa Allah ya rantsuwa da lokaci ne, wasu kuma sukan ce lokaci abin dubawa ne. Kai da Allah ya magana akan burujai, ya yi magana akan kaukabai, kawakibus sayyara, kai ya kamata a ce ka fi zurfafa tunani da zurfafa bincike wajen tafiyar da rayuwarka bisa kan wannan al'amari ko bisa kan wannan ilimi. Kuma ilimin ya zo ne, ya samo asali ne a bisa naka addinin. Da suka ga ilimin na da matuƙar amfani, suka ɗauke shi suka dinga canje-canje da kwaskwarime-kwaskwarimai da sauya al'amura da yawa, Sai kai da kai kuma yau a addinin naka sai kake ganin hakan ya saɓa wa biye wa wannan fahimta ta wannan ilimi. Yana da kyau ka yi wa abu kyakkyawan fahimta, ka kalle shi da kyakkyawan ido ta yanda za ka amfane shi. Ko a hadisi an ce ai Annabi ya ce ka je ko da birnin Sin ne ka samo ilimi. Wasu sun fassara haka a matsayin ko da ilimi ba na addini ba. Wasu sun fassara haka a matsayin ko ma wane irin nau'in ilimi ne, duk nisan guri ka je ka nemo shi. To akan me za a kawo maka karatun da ya danganci kai rayuwanka, kuma kai ka san haka abin yake tabbatuwa a rayuwa, amma ka dinga musantawa ko kuma ka dinga ƙaryatawa ko kuma ka dinga ganin a'a ai ba a haka ko kuma hakan ba hakan yake ba? Wannan ba yi wa kai adalci ba ne. Madadin ka ƙaryata, a ganina gwanda ko ba za ka ce komai ba ka yi gaba, saboda an ce alkalmatu ɗayyibatu sadaqat, kyakkyawan kalma sadaka ce. Ga masu bibiya na, wannan ne channel ɗina a page ɗina na TikTok, wannan dai shine nawa. Haka zalika za mu ta ci gaba da kawo karatuttuka har illa ma sha Allah. Saboda na san watan wata rana ma ko ina son na yi bidiyon ban da damar yi saboda abubuwa sun yi yawa. Komai lokaci yake tafiyatar da shi. A yanzu ana lokacin da za a dinga bidiyon da za ku amfana ne. Watan wata rana kuma ni ɗin ma babu ni. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.